Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da safiya, barkanmu da wannan lokaci mai albarka. Ga wani labari mai daɗi da kuma abin alfahari daga jihar Sokoto. An bayyana wata mace jarima, mace mai kamar maza wajen himma da jajircewa, wato shugabar kamfanin BN Cities, Hajiya Olubunmi N. Osibanjo. Ta kaddamar da rijiyar burtsatse mai amfani da hasken rana, solar borehole, domin amfanin al'ummar Zabarmawa, ƙaramar hukumar Tambuwal da ke Sokoto. Wannan aiki na alkhairi ya zo ne albarkacin bikin zagayowar ranar haihuwarta, inda maimakon ta gudanar da shagulgula na kashin kai, sai ta zabi ta samar wa al'umma ruwan sha mai tsafta. Al'ummar yankin sun shafe shekaru da dama suna fama da matsanancin ƙarancin ruwa, amma yau Allah ya sa an samu sauƙi ta hannunta. Lallai wannan babban shawara ne kuma abin koyi ga masu hali da masu shagulgulan bukukuwa. Maimakon kashe makudan kudade domin nishadi na dan lokaci, ya fi dacewa a mayar da hankali wajen taimakon al'umma. Domin kuwa ruwa rayuwa ne, kuma duk wanda ya samar da ruwa ya taimaki rayukan jama'a ne baki ɗaya. Wannan karamci ba ƙarami ba ne, domin ya jefa farin ciki a zukatan dubban jama'a tare da jawo addu'o'i na alkhairi da fatan samun tsawon rai mai albarka da ingantacciyar rayuwa. Masu sauraro, mu ma mu nuna goyon baya da jin daɗin wannan abin alkhairi da aka aiwatar. Irin waɗannan ayyuka su ne ke ƙara danƙon soyayya da haɗin kai a tsakanin al'umma. Ku kasance tare da mu a duk inda kuke domin jin labarai masu ƙayatarwa da faɗakarwa. Wassalamu alaikum.